Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A maganganun da zan yi ba su da alaƙa da maganganun da na yi jiya. Dan tsokaci ne kawai zan ce akan mutanen da suka yi bayanai akan wannan abin, kowa fahimtarsa daban. So, abokaina, wasu daga cikin abokanaina sun kira ni, wasu ma mun haɗu da su, ‘yan uwana, kai har malamai akwai wanda aka haɗa da su kuma suka yi min nasiha, suka nuna min cewa ba daidai ba ne, a gyara. So, kafin yi maganganun jiya, tsakanin da Allah na san cewa ba daidai ba ne. So amma ni ɗin ne Adamu Zango, ba daidai nake da kowa ba. Idan akwai wanda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni a gidana zai iya jurewa, to shine mutumin da ba shi da ɗaukaka ta fannin harkar fina-finai ko kuma malanta ko siyasa, don duk waɗannan hanyar ɗaukakar kusan iri ɗaya ne. So wanda matsalarsa ba ta tsallake cikin gidansa zuwa unguwansu ba, ko ni ne, lazim ba zan yi magana a ko'ina ba ma, ba ma social media ba. Kai, babu mamaki ma banda wannan ɗaukakan nan, ba mamaki matar da na aura ta farko ko ta biyu da yanzu har yanzu tare da ita nake. To amma problem ɗin anan shine kallon da ake yi min. Na sani ban isa in wanke kaina a gurin wanda baya sona ba, ban isa ba, amma ina da hanyoyi da zan iya taɓuka wani abu domin ya rage min zafin da nake ji ko abin da nake fuskanta. Saboda wannan kalmar da nake muku magana a kai, a Najeriya, kai duk ƙasashen da na je, in dai zan je gidan rediyo ko ɗan jarida zai zo ya min tambaya, sai ya sako wannan maganar a ciki. So ta yaya za ta iya barin zuciyata ko kuma kwakwalwata kullum ana maimaita min abu ɗaya, kuma ba zan iya fitowa ba, zan iya faɗa ba, babu wani abu da zan iya yi saboda ba daidai ba ne in riƙa ba da labarin gidana. So amma kamar yadda na faɗa, ɗai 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 mata har bakwai, babu wani mutum da zai yi min uzuri a duniya tsakani da Allah, sai Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya san komai. So wannan dalilin ne yasa na yi magana domin mutane su fahimci cewa ba daidai nake da sauran al'umma ba. Ni ɗan fim ne kuma na yi.